الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake cikin ikonsa da kuma yardarsa ya kawo mu wannan rana a wannan lokaci, rana ta Juma'a, rana mai daraja, rana mai matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka sani, yau 27 ne ga watan 12, shekara ta 1900, 2019, wanda ya daidai da 30 ga watan Rabi'u Thani. Kafin mu fara magana akan abin da huɗubar mu ta kunsa, akwai wani bawan Allah ana son ya je ya ɗauke motarsa daga nan. Wannan shine namba Kaduna ce, MKA 236 M2, Toyota ce Corolla LE. Kamar yadda ya gabata, kamar yadda muka sani cewa yau rana ce wadda yake wasu masu wani addini wanda ba na Musulunci ba, ko in ce a wannan sati an yi wannan bukukuwa wanda suna girmama wannan rana da wata manufa tasu akan girmama wanda suke biyayya gare shi, kuma suna ba shi wani matsayi wanda yake mu addinin Musulunci matsayi ne wanda yake bai cancanta ba. Ma'ana shi ne huɗubar mu za mu yi magana akan Annabi Isa alaihi salam, akan me matsayinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa Annabi Isa alaihi salam shi bawa ne na Allah. Masu da'awa cewa shi Allah ne, ko kuma ɗan Allah ne, ko kuma mahaifiyarsa ita ma Allah ce. To Allah Tabaraka wa ta'ala mu musulmi ya nuna mana cewa wannan magana ba gaskiya ba ce. Allah shi Isa alaihi salam shi ɗan Maryam ne, shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa ɗan Maryam, Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi ɗaya yake. Allah Tabaraka wa ta'ala bai haifa kuma ba haife shi ba, sannan bai da wani abokin tarayya ko mataimaki a cikin gudanar da al'amuransa. Don haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce shi Isa ɗan Maryam ne, sannan kuma annabi ne, manzo ne daga cikin annabawa wanda suka gabata kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi ne ƙarshen annabawa na Bani Isra'il. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabawa da yawa cikin ƙabilar Bani Isra'il, wanda ke wasu sun halaka su, wasu kuma sun wulaƙanta su. Don haka shi yasa aka yi masa laƙabi da ɗan Maryam. Wato an jingina sa da uwarsa Maryam, wadda ita kuma Maryam ɗiyar Imran ce, alaihi salam. Suna masa wannan laƙabi domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara an haife shi ba tare da uba ba. To, samuwar mutum ba tare da uba ba bai nuna cewa shi yana da matsayin Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce misalin Annabi Isa a wajen Allah kama misalin Annabi Adam ne. Idan shi ga wadda ta haife sa, Maryam alaihi salam, to shi kuma Annabi Adam alaihi salam Allah ya haife sa da turɓuwa, ma'ana da ƙasa. Sannan sai Allah ya ce mai kasance, sai kasance. To kaga wane ne abin mamaki, wanda aka samu da uwa ko wanda aka samu ba uwa ba uba?
Da haka Annabi Isa shi bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mai lakabi cewa kalma ce Allah Tabaraka wa ta'ala jefa wa Maryam alaihi salam da izinin kun fa yakunu ya tafe shi. Sannan dan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya tsarkake ta daga wasu maganganu na batanci akan a gare ta, sai Allah ce ita Maryam da ya Imran ita ce wacce ta kare kanta, ma'ana ta tsare mutuncinta. Da haka na Allah ce sai muka yi busa daga ruhinmu. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ko a mala'ika Jibril alaihi salam ya same ta, shine malamai suka ce ya kama wani gefen rigarta sai ya busa, daga nan sai ciki ya shige ta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuma ta gasganta kalmomin maganganun Allah, sannan kuma ta yarda da littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar kafin zuwan Annabi Isa. Sannan tana kuma ta kasance mai yawan ibada ce. Mahaifin ita Maryam alaihi salam, Imran, mutum ne mai girma, sannan malami ne babba daga cikin malaman Bani Isra'il. Sai ya kasance ita mahaifiyarta ta samu jinkirin haihuwa, kamar yadda Ibn Ishaq ya bayyana a cikin littafinsa. Da haka sai ta yi alwashi ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa idan Allah ya ba ta ɗa, za ta ‘yanta wannan ɗan ta ba da shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama mai hidima ne a masallacin Baitul Maqdis. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'arta, sai ciki ya shige ta, sai kuma da izinin Allah sai ta haifi Maryam alaihi salam. To ita tana son ta so ta haifi namiji, sai kuma ga ta haifi mace. Amma duk da haka nan bata ji wani abu ba, sai da to lallai addu'an nan tata da Allah da ta roƙa wajen Allah, tana ganin Allah ya amsa ta. Duk da haka take cewa, ya Allah, ni na yi alwashi gare ka cewa in na haifi ɗa zan sa shi ya zama mai hidimin masallaci. To shine Allah ke cewa lokacin da ta haihu sai ga ta haifi mace ba namiji ba. Duk da yake Allah ya san dama abin da za ta haifa, domin halitta Allah ce. Har take cewa ga ya kuma wajen hidima mace ba za ta zama kamar namiji ba. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to na ambace ta da suna Maryam. Tace na sama da suna Maryam, sannan kuma ina neman tsari gare ka da kuma duk wani shaidani wanda zai zama ya karkatar da ita daga hanyar Allah. To wannan shine abin da ya faru. To lokacin da Imran Allah ya masa rasuwa, lokacin Maryam ita kuma ɗiyarsa ce tana ƙarama, ga shi ma malami ne mai kula da addini. Don haka mahaifiyarta sai ta bita tana neman waye zai ɗauki nauyin Maryam alaihi salam ya rene ta. Sai Annabi Zakariya, wanda a lokacin shi kuma annabin Allah ne. Don haka malamai sun nuna cewa an yi ƙuri'a wajen wa zai rene ta, sai ƙuri'a ta faɗa ka Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya sai ya ɗauke ta ya rene ta. Aka ce ya samu mata wuri inda ba ta haɗuwa da mutane wanda suke maza, domin an ce ya rene ta ne a cikin masallaci, kuma wurin da aje ta ba mai shiga wurin sai ita kadai. Tana wannan wuri tana bauta Allah, tana tsayuwa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora ta akai dare da rana. Shine da Allah ke cewa Annabi Zakariya rene ta. Duk lokacin da Annabi Zakariya alaihi salam ya shiga wurinta, sai ga wani abin mamaki, sai ga abinci wanda yake ba shi ya kawo mata ba, sai ga abincin da yake ana samun sa sai da damuna, sai ga lokacin rani an same shi, ko kuma abincin rani a same shi na damuna. Sai ce, ya ke Maryam, wa ya kawo miki wannan abincin? Sai ta ce wannan daga Allah, daga wajen Allah ne, domin Allah yana azurta bawansa ba tare da wani wahala ba. Annabi Zakariya alaihi salam shi kuma saboda akwai damuwarsa dama, shi ma yana neman haihuwa.
Wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ganin wannan sai ga cewa ba zai kasa a goye ba, shi ma ba zai bari ya ci gaba da roƙon Allah cewa Allah tabbatar masa da abin da yake nufi. Ya ci gaba da roƙon Allah, shi ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi abin da yake so. To shine Allah ke cewa lokacin da mala'iku suka ce ya ke Maryam, Allah ce mata, ya ke Maryam, haƙiƙa ni na zaɓe ki, sannan kuma na tsarkake ki akan sauran matayen duniya gaba ɗaya. Wannan aya ce Allah Tabaraka ta'ala ya saukar akan Sayyida Maryam alayhi salam. Na ke ce mata, ya ke Maryam, ki ci gaba da ibada, ki ci gaba da yin sujada ga ubangijinki, sannan ki ci gaba da yin ibada, sallah tare da masu yin sallah. To wannan shine abin da ya faru wajen renon Maryam alaihi salam, har lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya kaddare da cewa za ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Nan ma shine Allah ke ce mata ta hanyar mala'iku, ya ce, ya ke Maryam, hakika Allah yana miki bushara da ɗa wanda sunansa Almasih Isa ibn Maryam. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ce ya masa suna, dan Allah ya nuna cewa ba ɗansa ba ne, Allah bai da ɗa. To shine lokacin da Maryam alaihi salam ta girma, ta isa ta kai matsayin mace, ma'ana malamai suna cewa ta kai 'yan shekara 13. Wata rana ta fita daga inda take ibada don ta je bayan gari ta wani uzurinta. An ce ta yi gabacin Baitul Maqdis, ta ɗan nisanta daga mutane. Tana cikin tafiya sai kawai ta ga wani mutum yana tare da ita. Shine hankalinta ya tashi, ta ga cewa to ya za a yi wannan fa kai ya mata wani illa, ga kuma tana wurin da ba kowa, balle ta nemi ceton wani. Ka gani? Shine Allah ke cewa ka ambaci wannan magana cikin littafin Maryam lokacin da ta fita ta nufi gabacin Baitul Maqdis, ko ta nufi gabacin gari, tana tafiya kuma ba tare da kowa ba. Sai Allah dai sai muka aiko mata mala'ikanmu. Wannan mala'ika da ya zo sai ya yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dama ya koma kamar mutum, ya zo da siffan mutum. Shine har ta gan shi ta razana. Shine ta ce, ina neman tsari da gare ka, in dai kai mai tsoron Allah ne to ka nisance ni. Nan take sai ce mata, aini manzo ne daga ubangijinki, kuma abinda Allah ya aiko ni shine dan in baki kyautar yaro tsarkakakke, shine Isa ibn Maryam. To shine malaman masu tafsiri suke cewa nan ne suke cewa, wasu suke cewa yayi busa ne a jikin rigarta, shine malaka Jibril, domin shi ne ake ce mai Ruhul Amin ko kuma Ruhul Qudus. To shine Allah ke cewa nan take sai da Maryam alaiha salam sai ciki ya shige ta, sai ta abin nan ta koma gefe ɗaya. To a nan akwai maganganun malamai da yawa. Wasu na cewa Maryam alaiha salam ta yi ciki lokaci ɗaya ne kuma ta haihu lokaci ɗaya. Wasu kuma suna cewa a ta yi ciki ne kama al'ada yadda mata suke yi, wata 9 sannan ta haihu. Wallahu alam. Duk wanda muka ɗauka yayi, wajibi ne dai mu imani akan abin da Allah ke gaya mana, dan Allah ya baranta cewa Allah bai da ɗa. Wannan shine. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya kuma abuta littafi, ma'ana kenan Yahudawa da kuma Nasara, Yahudu Nasara. Allah ke cewa akan maganar Maryam alaiha salam da Isa, kada ku yi zurfafa ko kada ku yi guluwi a cikin addininku, kada ku faɗi magana ga Allah wacce ba ta gaskiya ba. Ku sani cewa shi Isa Almasihu ɗan Maryam ne, sannan manzon Allah ne, sannan kalma ce ta Allah wadda Allah ya jefa ta zuwa jikin Maryam ta hanyar malaka Jibril. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa dan ya ƙarfafa kafircin masu wannan aƙida cewa Isa ɗan Allah ne ko Maryam Allah ce ko kuma Allah uku ne. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka ce Isa ɗan Maryam Allah ne, sun kafirta. Ma'ana ba addini suke ba, kafirci ne. Sannan Annabi Isa yake cewa, ya ku bani Isra'il, ku bauta ma Allah wanda ke shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Sannan ku sani cewa duk wanda ya shirka da Allah, ma'ana ya haɗa Allah da wani abin bauta cikin bautarsa, hakika Allah ya haramta masa aljanna, ma'ana Allah ya haramta shiga aljanna gare shi. Sannan kuma makomarsa ita ce wuta, wutar jahannam. Kuma su azzalimai babu wani wanda zai cece su. Allah sake cewa hakika wanda suka ce Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Babu wani Allah wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah ɗaya. Allah ke cewa idan ba su hannu akan abin da suke faɗi ba, Allah ce lalle wannan wanda suka kafirce da wannan magana, azaba mai raɗaɗi za ta same su da gare mu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa game da ya ƙaryata maganarsu, wannan ya faru a duniya, a lahira ma an tashi Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambayi Annabi Isa, Allah zai ce ma Annabi Isa, shin kai ne ka ce mutane su riƙe ka wato a matsayin Allah, ko su riƙe Allah biyu ko ma bayan Allah wanda ba Allah ba? Annabi Isa alaihi salam me zai ce? Sai ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, bai cancanta ni in faɗi wannan magana ba. Idan na faɗi wannan magana, Allah ka sani, domin Allah ka san abin da ke cikin raina, ka san abin da ke cikin rayuwata, amma ni ban san abin da ke cikin ka ba, sai abin da ka bayyana. Kuma ya Allah, ni ban gaya musu komai ba sai face abin da ka umarce ni da shi, shine su bauta ma Allah shi kadai, wanda ke shine Ubangiji na kuma shine ubangijinsu. Kuma ya Allah, kai ne shaida akan abin da nake faɗi lokacin da ina cikin ina rayuwa cikin su da kuma bayan na basu. Dan haka sai annabi ya ce, ya Allah, idan ka azabtar da su bayanka ne, in kuma ka gafarta masu matsayin bayanka ne. Sai Allah ya ce, to wannan rana ce wadda masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su, kuma masu gaskiyan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa alkawali da makoma, gida na aljanna, gida na ni'ima, wanda ke gida ne a wanda ke bayan na duniya ba. Duk abin da mutum ke buƙata a cikin wannan gida akwai. Akwai abin da na ni'ima ido bai taba gani ba, sannan kunne bai taba jin labarinsa ba, sannan kai zuciya ma ba ta taba ɗarso irin wannan ni'ima ba. To cikin aljanna akwai irin wannan ni'ima. Allah ka samu cikin aljanna. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da mu game da Annabi Isa, cewa Annabi Isa ba Allah ba ne kuma ba nan Allah ba ne. Don haka masu wannan aƙida san cewa ba Allah suke bauta mawa ba, suna bauta ma san zuciyarsu ne. Wajibi ne mu koma bi Allah, mu bauta ma Allah shi kadai. Da wannan muke cewa muna neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka addinin musulunci da musulmai a duk inda suke, sannan Allah kare mu daga sharrin rayuwa da kuma sharrin maƙiyan addinin musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mu dukkan matattunmu wanda suka tabbatar da kaɗaitaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma iyayenmu maza da mata da duk wanda suka riga mu da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'ikun suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ya mu ku wanda suka yi imani kuma ku salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mu annabi ɗaukaka, Allah ya ƙara mu annabi fadila. Da ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarta da adalci da kyautatawa da kuma bai ma kula da makusanta. Sannan Allah yana hani ga alfasha da abin ƙi da kuma mummunan aiki. Allah yana faɗakar da ku ne don ku azutu. Wannan shine ƙarshen abin da wannan huɗuba ta yau tamu take karantar da mu.